قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, muna muku barka da saduwa a wannan shiri naku, shiri mai farin jini wanda ke karantar da mu mu'ujizojin Alƙur'ani, buwaya Alƙur'ani mai girma tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshen zamani. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ko kuma karatun da ya gabata, malam ya ɗauko mana wata magana mai muhimmanci, abin da ya shafi mu'ujizar Alƙur'ani ta hardace shi. Ma'ana girmamawa da Allah subhanahu wa ta'ala wannan Alƙur'ani shine sauƙi da ya masa wurin hardacewa, wanda yara da manya ke hardacewa, maza da mata suke hardacewa. Malam ya ba mu shawarori da yadda ya kamata wanda ke son ya hardace Alƙur'ani ya bi domin hardace ya masa sauƙi. Haka kuma malam ya faɗa mana hanyoyin da ya kamata mu kula da su lokacin da muke harda. In ba ku manta ba, waɗannan shawarori ne waɗanda suke zama a zukata domin mutum ya samu sauƙin harshen Alƙur'ani. A yau kamar kullum muna tare da babban malaminmu Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda kullum shine ke an samu waɗannan tambayoyi a cikin wannan shiri mai albarka na Mubuwaya Alƙur'ani. Yau ma za mu tashi daga inda muka kwana. Malam, muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A shirin da ya gabata mun ɗauko magana mai muhimmanci, shine mu'jizar Alƙur'ani ta hanyar hardace shi, kuma ka ba mu shawarori ta yadda ya kamata mai son harda Alƙur'ani ya bi. To kuma ka gaya mana irin gudunmuwa da malamai ke iya basuwa a lokacin da yara ke harda Alƙur'ani a gaba gare su, da kuma ƙa'idodin da ya kamata su kansu malamai ya kamata su bi. To mun san cewa ba malamai ɗaya ke da aiki ba, akwai iyaye da sauran wasu waɗanda suke duk suna sai an samu taimakon su. Yanzu tambayar da muke son malamai an samu shine wacce irin gudunmuwa ce iyaye za su basuwa ga 'ya'yansu domin samun sauƙin harshen Alƙur'ani mai girma.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wa sallim barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A kamar yadda muka riga muka sani cewa tarbiyya daga gida take farawa.
Na'am.
Da haka ga kenan hadda da wata tarbiyya da ake so a ma yaro daga wurin iyaye kamata ta taso. To da haka iyaye da farko su nuna ma yaro muhimmancin wannan littafi. Su nuna mishi muhimmancin Alƙur'ani, kuma su nuna mishi ƙaunarsu ga karatunsa ga Alƙur'ani. Su nuna mishi lalle fa suna da matuƙar son yayi karatun Alƙur'ani. Kaga wannan na daga cikin babban. Sannan kuma sai su ɗauki matakin da duk ya dace na yaron nan yayi karatu. Kaga daga cikin mataki sanya shi a makaranta. Kaga idan ba sanya yaro a makaranta ba, kaga duk yanda ake cewa ana so a ga yayi Qur'ani, kaga duk bata taso ba. Tunda yaro ka ce kana so ka sa shi yayi Alƙur'ani, kana so yayi Alƙur'ani, amma baka sanya shi inda zai samu Alƙur'ani ba. Kaga kenan magana ta zama ta shirme. To don haka kenan bayan wancan mataki da nuna ma yaro lalle iyaye suna da matuƙar ƙaunar su ga yayi karatun Alƙur'ani, to sai su ɗau mataki su sanya shi ga makaranta. Makaranta kuma inda ake karanta da Alƙur'ani. To a nan ina ba da shawara ga iyaye su dinga lura da cewa ba wai kawai makaranta da ake karantar da Alƙur'ani ba, a'a, wacce take haɗe da tarbiyya. Kar ya zama na kawai damuwar makarantar da Alƙur'ani ya kai yaro inda ga Ƙur'ani amma ba tarbiyya, sai ya zama bai da fa'ida. To da haka mu kai yaro inda ga Ƙur'ani kuma ana tarbiyyantar da shi ga abin da Alƙur'anin nan ke cewa. Inda in yayi ba daidai ba za a nuna masa kaza ba daidai ba ne. Inda in yayi bai yi sallah ba a nuna masa lallai sallah na da muhimmanci. A nuna masa lallai abu iyaye na da muhimmanci, ga yanda zai yi wa iyayensa biyayya da sauransu. To kaga wannan yana matuƙar taimakawa. To da haka bayan kenan kaga uba ya nuna yana da ƙauna ga ɗansa ya karatu, sannan ya sama masa makaranta wacce take ta dace da karatu, da yaro zai koyi karatun Alƙur'anin nan, sannan kuma zai koyi tarbiyya, sannan kuma ta zama na makaranta ce da ke da lura. Domin dole sai ana lura da makaranta da ke da lura, ba makaranta da take ko oho da yara ba. Duk makarantar da aka san tana ko oho da yara, iyaka a shiga aji a fito daga aji, idan an fita tara shikenan kowa ba hankali ya ɗauke ga yara.
Wannan ya fita nan, wannan ya fita titi, wannan ya tafi ya faɗa da wannan, wannan ya tsallaka ya can, wannan ya yi kaza, ba ruwansu, wannan ya fita daga makaranta ba ruwansu.
Mm.
To kaga wannan tana da matsala.
Ƙwarai kuwa.
Dole ya zamana a makaranta da take lura da yara suna killace yara, ana lura in an fita tara ga iya inda aka ba wa yara dama su yi shawagin su, kada su wuce wuri kaza.
Mm.
To kaga wannan yana da muhimmanci. To duk ire-iren waɗannan abubuwa yana da kyau uba ya la'akari da su kafin tura yaro makaranta.
Mm. Mm.
Sannan kuma an tura yaro makaranta a dinga bibiyan irin karatun da yake.
Eh.
Kaga bayan duk waɗannan abubuwa, yaro ya je makaranta an biya masa karatu, to in ya dawo gida uba ya zama mai bibiya. Ya dinga tambayar yara, yau me kuka karanta?
Mm.
Yaya karatu yake? Me aka koya muku? Zo ka karanta mun. Ta nan zai dinga gano ci gaban yara.
Mm.
Zai ga cewa da yana sura kaza, yanzu ya kai sura kaza.
Mm.
Da yana aya kaza a sura kaza, yanzu ya ƙara aya kaza.
Mm.
Da bai kai kaza ba, bai iya kaza ba, yanzu ya iya kaza.
Ya iya kaza, eh.
Ka gani, ya ga kuma cewa me ake koya musu bayan karatun Alƙur'ani.
Mm.
Ya ga yaro ya iya kabbarta sallah, yaro ya iya ruku'u, ya san cewa an yi kabbara ana karanta Fatiha, daga Fatiha sai sura, daga sura sai ruku'u, daga ruku'u sai a dago a ce sami Allahu liman hamida.
Mm. Mm.
Duk ya san irin waɗannan har ya kai ga yaro ya iya azkar ɗin bayan sallah.
Mm. Eh.
Idan da sallah me ake cewa? Duk ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata uba ya dinga sa ido a kai.
Mm.
Domin sa ido a kai shi zai ƙarfafa ma yaron gwiwa. Yaro yana koyo abu a makaranta, yana zuwa gida ya ji an tike shi ya kawo abun, ya ga ya kawo kuma ya ga iyayen sun yi murna, ya ga an jinjina mishi, an ce ya yi ƙoƙari, ya yi kaza, ashe haka yake da ƙoƙari.
Mm. Mm. Eh. Ƙwarai.
To kaga wannan yana ƙara ma yaro daɗi.
Mm.
Gobe ma in ya samo sabon karatu to zai zo ya kawo wa iyayen.
Ƙwarai kuwa. Musamman in aka gama da wata 'yar kyauta da za a. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ka gani inda sai a ɗan bashi ƴar kyauta a ce to yau ka yi bajinta, to ga kyauta ta musamman.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan zai daɗa ƙarfafa ma yara.
Eh.
To don haka iyaye su dinga lura da wannan. Sannan kuma lokai bayan haka iyaye su dinga lura da hakki na makaranta.
Mm.
Wani sa'in za ka ga an tura yaro makaranta. Idan an tura yaro makaranta, ɗan abin da ake bayarwa na goro, sai ka ga abin ya zama jidali ga uba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Uba wani zai ga cewa ya za a yi ma a ce makarantar Alƙur'ani ba sai an bata kuɗi. Karatun Alƙur'ani makarantar Allah ba sai an bata kuɗi, sai ga ana ta jidali da uba. Sai ga uba bai jin nauyin ya kashe kuɗi mai yawa a karatun boko.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Karatun boko zai kashe 100,000, 50,000, 30,000, 40,000, gwargwadon irin makarantar da aka sa yaro.
Mm.
Amma duk uba bai jin ciwo. Zai ga cewa ai ilimi ne, ai ba abin da za ka bar ma yaro kaman ka bar masa ilimi.
Mm.
Kama zuwa Alƙur'ani ya tura yara makaranta, ya makarantar nan take? Me ake yi a makarantar nan? Me suke karanta, da me suke zama? Da me ake koya musu karatu? Su wa ke koya musu karatu? Me waɗannan malama suke buƙata? Yaya za a yi abun nan ya ci gaba ya ɗore kar a samu matsala?
Mm.
Duk ba ruwansu. Iyaka an tura yaro makaranta. Wasu ma suna tura yaran makaranta ne don su samu relief. Wasu yaran sun ishe su a gida, sun dawo daga makarantar boko ana ta tsalle-tsalle.
Mm.
To da haka bari su samu sararawa, sai a tura yara makaranta, an tura su an sarara.
Eh, a tura su makaranta. Mm. Mm.
Uba ya sarara, uwa ta sarara.
Mm.
To kaga irin wannan duk yana daga cikin abubuwa da ya kamata iyaye su sa ido a kai. Ya zamana cewa wannan abu da kake a lura da malaman da suke karantar da yaran nan, in ba ɗan ihsanin da ake musu, in ba a ɗan lura da su ba za su samu su karantar da yaran nan ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma bai yiwuwa a ce muna iya ba da kuɗi a waccan makaranta amma a zo gefen karatun Alƙur'ani mu ga cewa ba za mu iya ba.
A ce bai yiwa. Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan duka kuskure ne babba.
Mm.
To da haka duk ire-iren waɗannan suna daga cikin muhimmin abubuwa da ya kamata iyaye su sa a gaba kuma su lura da shi.
Mm.
Sannan hakan yana daga cikin muhimmanci uba ya dinga ɗauke wa yaro ɗawainiyarsa. Saboda dama Allah ya aza mana ɗawainiyar 'ya'yanmu a kan mu suke.
Mm.
Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna.
Rizquhunna. Mm.
Ka gani, mauludi lahu shi aka haifa ma.
Mm. Mm.
To da haka ga ɗawainiyar yaro tana kan shi, kamar yadda ɗawainiyar uwarsa ke kan shi.
Na'am.
Ɗawainiya duka na yaransa suna kan shi, shi zai ci da su, shi zai shayar da su, shi zai tufatar da su, haka nan ya ilmantar da su.
Mm. Mm.
To da haka kenan ka ga kuskure ne uba ya dinga barin ɗawainiyar 'ya'yansa a kan wasu.
Eh.
Ko ya ce ya bari yaro ya tafi makaranta, daga nan ya tafi neman abinci da kansa, ya ɗauki kwanon bara ya tafi bara ya samo abinci. Abinci riga bai da riga, ya bar shi garin neman karatu, in ya je can wanda ya tausaya ya bashi riga ya sa, wanda ya tausaya ya bashi takalmi ya sa.
Mm. Mm.
Kaga wannan mutum ya ajiye nauyin da Allah ya aza masa ya yi watsi da shi. Domin Allah ne ya aza maka nauyin ka lura da waɗannan 'ya'ya.
Mm.
To ka zo ka fita batun su, ka ƙyale su, ba su kai su riƙe kansu ba, ba su kai su tsayi da ƙafafuwansu ba.
Mm. Ƙwarai.
To kai ka yaye su tun ba su isa yaye ba.
Mm.
Sai ya zamana ka aza musu su za su tafi neman abincin da za su ci, su za su tafi neman suturar da za su sa, su za su tafi neman takalmin da za su sa, kuma ba wata sana'a suke ba. Mecece sana'ar? Shine bara.
Mm.
Kaga daga nan sai ala karatun Alƙur'ani ta nan ya ta'allaka da bara.
Mm.
Wanda na ga insha Allah mun samu lokaci za mu tattauna akan ƙadiyar da ta shafi bara.
Eh, ƙwarai.
To amma dai daga ciki kafin nan, Muhimmi ne kan iyaye ya zamana suna lura da haƙoƙin 'ya'yan nan da ke kansu, su lura da cinsu da shansu da tufafinsu da kuma tsaftarsu.
Mm. Mm. Mm.
Duk yana daga cikin wajibi.
Ƙwarai.
Kawai yaro ya tafi, yaro dole sai ana koya masa tsafta, sai an koya masa yadda zai tsafta.
Mm.
Ba mu mu gyara jikinmu mu fita mu bar 'ya'yanmu cikin dauɗa da ƙazanta ba.
Mm.
Dole mu nuna musu yadda za su gyara jikinsu, su alkinta kansu. To insha Allah idan aka yi haka, to za ka ga karatu ya tafi da kyau.
Mm.
Yaro zai samu nutsuwa, yaro zai san karatu ne ya kawo shi, kuma yaro zai mai da hankalinsa kan karatu.
Mm.
Amma duk yaron da hankalinsa na kan karatu kuma yana tunanin daga nan gaba ina zai samu abin da zai ci, da cikinsa ya fara jin zafin yunwa, to tunanin fa ina zai samu abinci, ina zai tafi, ina zai tafi, ya tafi ɗin ba tabbas ya samu, zai tafi roƙowa. To da ka ga wannan yana daga cikin gaskiya wajibi da ya kamata iyaye su sauke ma 'ya'yansu wannan idan sun tura su.
Na'am.
Sannan kuma idan yara suka tafi makarantar nan suka dawo, to dole iyaye kuma su daɗa ɗaukan mataki na raba yaran da abin da zai ɓata musu wancan karatu.
Mm. Na'am.
Kaga sun samo karatu, yana buƙatar su zo su zauna su yi ta nazari, yana buƙatar su yi ta nanatawa, tunda musamman suna karatuttuka da dama.
Mm. Mm.
Kaga muna tura yara karatun boko, karatun boko nan yana buƙatar homework da assignment da za a ba ma yaro ya zo ya a gida.
Mm.
Mun tura su karatun addini, muna buƙatar yaro in ya je koyo karatun Alkur'ani a makaranta ya samu lokacin da zai zauna a gida ya haddace abin da aka bashi ya haddace.
Mm.
Yaro idan ya tafi ya koyo yadda ake sallah a karance, to muna buƙatar ya zo gida kuma ya dinga yin sallolin nan a aikace domin ya tabbatar da wancan abin da ya koyo.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To duk wa zai sa ido a kai haka? Uba.
Mm.
Sannan yaushe waɗannan abubuwan suke? A lokutan da yake gida.
Mm.
To waɗannan lokutan kaga kenan dole a kiyaye ma yaro lokutan zamansa a gida.
Mm.
A dinga lura da shi, ana sa ido a kansa, ana kuma tsara masa tsarin da zai bi na lokuta.
Mm.
Lokaci kaza na karatu, lokaci kaza na tsalle-tsalle. Yaro na buƙatar tsalle-tsalle da wasa, suna da tasiri sosai ga rayuwar yaro.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kar mu ce gaba ɗaya yaro mun takura su cikin karatu, bai yiwuwa.
Eh, ƙwarai. A hana shi wasa. Mm.
Amma ka ba shi lokacin da zai tafi ya ta tsalle-tsalle cikin 'yan uwansa, ya yi tsalle-tsalle, ya yi wasa, ya yi guje-guje, ya dawo.
Na'am. Mm.
To lokacin guje-guje ya ƙare yanzu, sai lokacin karatu.
Mm.
Idan ya zo ya zauna, ga abin da zai karanta, ga abin da zai karanta. Haka nan kar ka hana ma yaro kallon TV.
Mm.
Ka sama masa barnamij na musamman da abubuwa na musamman da kake so ya dinga kalla a TV, ka dinga sa masa.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka ce gaba ɗaya za ka hana masa kallon TV misali, to kaga za ka sa nan gaba in ya je ya ga TV a wani gida, to zai allaka zuciyarsa da wannan.
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To amma idan kana kunna masa TV, kana nuna masa muhimmin abin da ya kamata a kalla a TV, ya ga karatun Alkur'ani, ya ji fassarar Alkur'ani, ya ga inda ake karantar da sallah, ya ga inda ake karantar da abubuwa na addini, ya ga inda ake karantar da gudanar da rayuwa.
Mm. Mm. Mm.
To duk irin waɗannan abubuwan za su taimake shi, sai ya zama abin da yake kalla a TV su ne abubuwan da za su amfanar da shi.
Ƙwarai. Mm. Mm.
To kaga idan yaro ya tashi ga haka, sai zamana ya amfana da wannan lokaci kuma ya tarbiyyantu da amfani da lokaci.
Mm.
Shi duk abin da yaro yake a nan yana yaro, yana amfanuwa da abin a wannan lokaci, yana kuma koyan yanda zai ci gaba da amfani da abin nan gaba a rayuwarsa.
Mm.
Shi yasa galibi yaro da ya tashi da irin wannan abu, sai ga har rayuwarsa ya riga ya miƙe da wannan abu, abin ya riga ya bi jikinsa ya saba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai, ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
To da haka wannan TV dole sai mun sa ido sosai ga yara.
Mm.
Kar mu sake musu ragama, haka nan kuma kar mu sake ma yawwa, kar a tsuke.
Mm. Ka tsuke ƙwarai.
Kar ka ce kwata-kwata yaro ba zai kalli TV ba, domin haka ka takura shi, sannan zai ƙara gidajen mutane je kuma yana kallon abin da dan hakan kai ka hane shi.
Eh. Ƙwarai kuwa. Sai kama tserewa zuwa gidajen maƙwabta. Bai dace ba. Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Amma an ka nuna masa ga abin da kake so ya kalla, kuma ka dinga nuna masa wancan abubuwa ba ka so, har in kai ma ka ga fahimci ya san da waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
Yana wasu ka nuna masa duk abin da ake kalla a TV in ba irin wannan ba, to bai da wani amfani. Don haka ka ga ire-iren waɗannan abubuwa, musamman abin da ya shafi kallace-kallacen nan, to dole a sa musu ido, a sa musu kuma iyaka.
Mm. Eh.
Yawwa, idan ba a sa iyaka ba, to kaga ana iya samun matsala ga lalata tarbiyya.
Lalacewar tarbiyya. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma musamman halin da muke ciki yanzu na yaɗuwar waya.
Mm.
Kaga wayan nan to tana da illa sosai.
Mm. Ƙwarai.
Saboda shi talabishin yana da lokacin kunna shi. Za ka samu a gida iyaka a ce kowane ɗaki na da talabishin.
Mm. Mm.
Iyaka an ƙure kenan.
Ƙwarai ko.
Wani gidan ma gaba ɗaya duk gidan talabijin guda ne.
Ɗaya akwai, ƙwarai kuwa.
Kaga nan ake kallo.
Ƙwarai kuwa.
Amma haka ba a cewa misali kowane yaro da talabijin ɗinsa.
Mm.
Kaga ba a yin haka. Amma waya ita kowane yaro da wayarsa.
Ƙwarai.
Kuma kowanne zai danna a lokacin da yake so ya danna.
Ke so ya danna, ƙwarai kuwa.
To kaga ita waya dole tana buƙatar orientation fiye da na talabishin.
Mm.
Da talabishin in ka kashe talabishin ka gama.
Ƙwarai.
In ka ce ga lokacin kunna talabishin, ga lokacin kashe shi, ga lokacin program kaza, ka riga ka.
Mm.
To amma ita waya fa, ka riga ka ba yaro hannu, ba ka cewa ga lokacin kunna waya, ga lokacin amfani da waya, ga lokacin hutawa.
Babu. Mm. Ƙwarai kuwa.
To da ka riga ka ba shi waya.
Mm.
To da haka dole sai an sa ido.
Musamman yanzu da program suka yi yawa na chatting, na waye, na kaza, sai ya zama da duk sun ɗauke wa hankali.
Ƙwarai ko. Ƙwarai.
Ni kwanaki an turo min wani saƙo ma nake gani a waya cewa wasu ɗalibai, gashi fa ɗalibai ne suna karatun Alƙur'ani.
Eh.
Kowa da Ƙur'anin shi, amma kuma ga waya ana daddannawa a saman Alƙur'ani, kowa hankalin shi ya ɗauku danne danne waya ke, shi ma malamin gashi an nuno shi danne danne waya yake.
Subhanallah.
To kaga irin waɗannan al'amari idan za mu kai da wannan?
Ƙwarai kuwa.
To da haka dole sai an dinga wa yara tambihi game da waya.
Gaskiya. Mm.
A nuna musu waya tana da amfani kuma tana da illoli.
Mm.
Tana da amfani idan muka amfana da ita cikin abin da ya kamata. Shine cikin abin da zai amfanar da mu. Mu buga waya mu yi sada zumunci, mu buga waya mu nemi fatawa ta addini, mu buga waya mu yi hurɗar kasuwanci.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai.
Kaga duk waɗannan abubuwan ne da za ana sa Alƙur'ani ka ji karatun Alƙur'ani, duk harka ce da za ta amfane mu.
Eh, ana sa Alƙur'ani a cikinta ana. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Eh.
To amma idan aka karkatar da ita ta ɗaya gefen kuma, ta gefen ɓarna da gefen fasikanci da waye, duk sai kaga kuma ta zama ta ɗauki wata hanya daban.
Eh.
To da haka kenan kaga dole iyaye su sa ido. Shi kuma wannan babban abin da zai amfanar babu kaman wa'azantarwa da janyo yaro jiki.
Mm. Na'am.
Ka san muna da ɗabi'ar nisantar da yaro. Mu a ɗabi'ar mu ta Hausawa muna da nisantar da yaro.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Yaro sai kaga ana korar shi, ana hantarar shi, ana cewa tafi duk inda manya suke ba ka da kunya, kana ganin manya kana, to wannan shine matsala.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Sai ka shigo ciki, ƙwarai kuwa. Mm.
In ba mu jawo su ba, ba za su fahimci abin da muke so ba. Idan muka ƙyale su muka kore su, to fa mun kore su tafi su nema wa kansu wanda suke so.
Mm. Mm.
To ka garin nema wa kansu nan, kaga za su je su ɗauko, za su yayimo wanda zai zo ya cutar da su.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To amma muna jan su a jiki, yaro zai gaya maka damuwar shi.
Mm.
Zai nuna maka ai ya daddanna waya, ai wane ya koya masa ma yanda ake danna waya a kalli irin abu kaza.
Mm.
To kaga ta nan za ka iya ganowa sai ka ce to yawwa, ka ce to kaga kazan nan bai dace ba.
Yauwa. Ƙwarai kuwa, za ka san halin da yake ciki. Ƙwarai kuwa. Mm.
Ga abin da ya kamata a yi, ai kaga kaza Allah baya so. Amma ka gan kai kaza da wayar, kaga sai ma ka fa'idanta.
Ƙwarai.
Kaga yanzu kai da kake haddan nan, yanzu da za ka danna guri kaza, ai kaga ga surar da kake.
Mm.
Kaga in ka saurara sai ka ji karatun nan da malam ya koya maka, sai ka ji irin shi.
Mm. Ƙwarai.
Kaga sai ka ƙara ƙarfin hadda sai yaro ya ji daɗi.
Mm.
To don haka yana da kyau mu dinga jawo su a jiki.
Mm.
Musamman irin waɗannan matsaloli na waya ba ma iya magance su sai ta hanyar jawo su a jiki.
Ƙwarai. Mm.
To don haka ire-iren waɗannan hanyoyi gaskiya da ya kamata iyaye su ba da, iyaye suna da rawa mai girma da za su taka wurin 'ya'yansu su yi karatu.
Mm. Mm.
Da Allah ya huwace musu ya dinga taimaka ma yaro da abin da yake so, ya dinga daɗaɗa ma wanda ke karatu domin ya ji daɗi a zuciyarsa, ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙarfafa 'yan uwansa.
Mm. Ƙarfafa shi. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To duk wannan yana daga cikin abin da Allah ya huwace.
Mm. Mm.
Wallahu a'lam.
Na'am.
Yauwa, kaga haka nan irin yanzu abin da ya yaɗu bayan waya.
Mm.
Kaga akwai irin su MP3.
Eh.
Duk kusan tafiyarsu guda da waya.
Waya. Mm.
To shi MP3 ɗin nan shi ya fi sauƙi ma ga ɗalibi saboda galibi MP3 abin da aka shigar shi ake ji.
Mm. Mm. Shi ake saurara ƙwarai.
To don haka musamman yara da ke tasowa kaga sama musu wannan MP3 ɗin yana da amfani gare su ba kaɗan ba.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Kuma sai ya zama na babban badili saboda abin da ke gudanar ke da matsala.
Mm. Mm.
Shi yaro in baka bashi mai kyau ba to zai samu mara kyau.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Shi matsalar nan matsalar take.
Eh.
To yanzu in ka bashi MP3 ka nuna masa Alƙur'ani, yana zuwa makaranta ya saba da Alƙur'ani, ya san muhimmancin karatun Alƙur'ani.
Mm. Na'am.
Kuma gashi ka bashi MP3, kaga shi kenan sai ya ɗore.
Mm.
Amma wanda bai saba da haka ba ya ji an bashi MP3 na waƙar Indiya.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ji waƙar Indiya ta masa daɗi saboda yanda sautin yake da yanda salon waƙar yake ya burge shi, bai san ma me ake faɗa ba.
Eh.
Amma dai har salon waƙar ya burge shi. Wata waƙar ma za ka ga yaro yana rere ta.
Ƙwarai kuwa.
Bai san ma wata waƙa, na taɓa jin wata waƙa ma aka ce min wai yabo ne ga wasu allolinsu, akwai Ramma, akwai Kirishima, akwai wane ne, suna cewa Hare Ramma, Hare Kirisna waye.
Mm. Mm.
Mutane yara suna ta waƙa Hare Ramma, Hare Kirisna, ashe wai ana nufin wai Ramma mai girma ana bashi matsayi irin na Allah da Kirishina.
Ƙwarai kuwa. Mm. Subhanallahi. Mm.
Haka sai mutum ya faɗi kalmar kafirci bai ma san ma'anarta ba.
Bai sani ba. Ƙwarai kuwa.
Amma me yake jan su? Daɗin waƙar. To ina kake zato kuma ga waƙar da suke sun san ma'anarta?
Mm.
Kaga yanzu muna da waƙoƙin Hausa irin fina-finan nan namu na Hausa da mafi yawa daga cikinsu lalata tarbiyya suke.
Eh, ta Hausa kenan. Ƙwarai kuwa. Eh. Ƙwarai kuwa.
To kaga ire-iren waɗannan fina-finan yaro sai ya ga wani ya saka su a gaba. Ya haddace waƙa kaza, ya haddace waƙa kaza, ya haddace waƙa kaza. Wanda wannan lokutan aƙalla ka ce wannan lokutan da ya amfani da su a can da karkato su yi ga harkar Alƙur'ani da an ci nasara.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma haka yanzu sun riga sun tafi a banza. Wannan waƙoƙi ba abin da za su tsinana masa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
In ba su cutar da shi ba, sun nuna mashi mummunar tarbiyya ba za su ƙara mashi wani abin kirki ba.
Mm. Komi ƙwarai kuwa.
To kaga nan illa take. To da haka duk irin waɗannan ina kira ga iyaye a yi ƙoƙari a shiga cikinsu a gyara.
Mm. Mm. Eh.
Eh, don bai yiwuwa a ce an raba yaro da irin waɗannan.
Mm.
Saboda zamani ya kai, rayuwar ta ta'allaka da su kuma wayewa ta kai da inda ko ka raba shi da su zai same su.
Mm. Zai ci gaba da ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Zai same su. To amma in ka nuna mashi hanyar amfani da ita to ka taimake shi.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Wallahu a'lam.
So malam, sai mun ji irin gudunmuwar da ya kamata iyaye su ba 'ya'ya wurin har da wannan littafi mai girma.
Mm. Na'am.
Muna da cibiyoyi da ƙungiyoyi na addini, su kuma wace irin rawa ce kamata su taka wurin wannan nasara ta har da Alƙur'ani mai girma?
Eh. Eh. Lallai cibiyoyi da ƙungiyoyi suna da tasu gudunmawa su ma babba.
Na'am.
Musamman kaga ƙungiyoyi da cibiyoyin nan suna da kwarjini da haiba ga idon mutane.
Eh.
Wani abin da uba hankalinsa bai kai ba, idan aka ce ga wata cibiya da yake da alaƙa da ita ta ƙarfafa abu kaza, to kaga zai ɗauki abin da muhimmanci.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko wata ƙungiya da yake biya sun ƙarfafa abu kaza, kaga zai ɗauki abin da muhimmanci.
Mm. Eh. Ƙwarai kuwa.
To da haka waɗannan ƙungiyoyi yana da kyau su dinga nanata ma iyaye muhimmancin Alƙur'ani mai girma.
Mm. Na'am.
Kuma ire-iren waɗannan abubuwa da ke tasowa su dinga ƙoƙari ta hanyoyi daban-daban, ta hanyoyin sadarwa da suka yawaita a yanzu, ta hanyar mumbarai, ta hanyar masallatai salawatul khamsa, nuna wa iyaye duk shi yadda aka ga iyaye suna sakaci da sa 'ya'yansu a makarantu, to ta hanyar waɗannan ƙungiyoyi za a tayar musu da ƙaimi.
Mm. Mm. Eh. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Hakanan ta hanyar wannan ƙungiyoyi za a wa iyayen famfo kaga sun tafi sun turo 'ya'yansu makaranta.
Ƙwarai.
To da haka irin waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan cibiyoyi gaskiya suna da gudunmawa mai girma da ya kamata su bayar a birane da ƙauyuka, a shiyoyi duka, domin duk maganar da suka faɗa tana da tasiri.
Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Tana tasiri ƙwarai kuwa.
Saboda ba ka rasa wanda ke da ta intima'i da su kuma suna ɗaukan maganganunsu.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To kaga in suka ɗauke mana wannan dama su nuna mutane illolin ire-iren yaro ya dinga kallon kowane irin fina-finai.
Mm. Eh.
Ga fim ɗin da ya kamata su ma dinga tanadi, ga irin kaset kaset da ya kamata a ce ana sa ma yara.
Ya kamata yara su kalla. Ƙwarai kuwa.
Ana faɗan wannan a masallaci, malami da ake jin shi suna ganin kwarjininsa a ƙungiya ko a wata cibiya ya faɗi wannan magana, kaga da yawa daga cikin mutane.
Mm. Eh. Mm. Za su.
Tambaya to kai nawa ka sa a gidanka?
Mm.
Yara me suka kalla? Me ake kalla?
Ƙwarai kuwa. Mm.
Yaushe kaza? A daina kallon kaza saboda yana da illa ga yara. A dai sai ka ga an samu ci gaba cikin sauƙi ta hanyar waɗannan ƙungiyoyi.
Mm. Ƙwarai.
Sannan kuma ire-iren waɗannan cibiyoyi har ila yau suna buɗe makarantu.
Eh.
Kaga suna buɗe makarantu kuma suna ba da gudunmawa sosai, wanda makarantun da suke buɗewa sai ya zamana gashi sun zamanto masu makaranta kuma sun zamanto masu hulɗa bayan makaranta da iyaye.
Mm. Mm. Eh.
Ka gani suna iya kiran uba su tsawatar masa musamman game da harkar biyan kuɗin makaranta.
Eh.
Kaga idan sun san uba kaza bai biyan kuɗin makaranta, suna iya kiran shi tsawatar masa.
Mm. Ƙwarai.
Wane yana sakaci da yaran shi suna wasa ko an gansu suna bin wasu yara waɗanda ba su da tarbiyya.
Mm. Mm.
Kaga suna da ikon su kira shi su tsawatar masa, wanda uba yana jin maganar su fiye da maganar masu shugabannin makaranta.
Ƙwarai kuwa. Mm.
To da kaga idan su ma ƙungiyoyi suka ɗauki wannan mataki, to insha Allahu za ka ga abubuwa za su dinga raguwa. Kuma musamman su dinga nanata ma iyaye hakkin nan fa da ke kansu na ci da shayarwa da tufatarwa ga 'ya'yansu.
Mm. Mm.
Saboda ana samun matsala gaskiya sosai kuma ana ɓata sunan Alƙur'ani da irin wannan barace-barace.
Mm. Ƙwarai.
Sai ga an tura yaro bara kuma ga ubansa na nan fa yana da halin da zai ci da shi, yana cin abinci, yana ci da iyalinsa, amma kuma ga wannan an ɗauke shi an tura shi, wai shi an tura shi karatu amma kuma ya tafi ya bara.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. An je yayi karatu. Ƙwarai kuwa.
Ka gani ya za ka ce yaro kana tura shi karatu kuma ka haɗa shi da bara?
Mm. Ƙwarai.
Ai tunda ka tura shi karatu to sai ka taimaka masa da yadda zai karatu.
Ƙwarai kuwa.
Idan kana so ya karatu to ka sama masa nutsuwa, ka sama masa kwanciyar hankali.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kaga babu da kai yunwa tashi hankali.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kana jin yunwa babu da kake iyawa. To ka bar yaro cikin yunwa kuma ka ce yana so ya karatu, ga ya wani irin karatu za a yi.
Ƙwarai kuwa ba za ka iya. Mm. Ba zai yiwu ba. Ƙwarai kuwa ba zai yiwu ba.
Kaga to don haka duk irin waɗannan ƙungiyoyi suna da damar da za su jawo irin waɗannan iyaye su musu faɗa, su tirsasa su.
Mm. Mm. Eh. Ƙwarai kuwa.
Idan ma sun fahimci uba bai da halin da zai biya ne, matsala ce ta sa, kaga su suna iya ɗaukar nauyi.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa suna san hanyar da za su yi su ɗauki nauyin shi ƙwarai kuwa.
Za su hanyar da za su ɗauki nauyin yaron, ko kuma sun fahimci dai uban dai gashi gashi nan ne.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Duk irin abin da aka masa bai damu ba, kawai shi a donkiya ne yadda Turawa ke faɗa.
Mm. Mm.
To kaga idan an ga irin haka ne, to kaga su sai su ɗau nauyi tunda 'ya'yan duk nasu ne, kuma su lema ce da ta ƙunshi da yawa daga cikin mutane.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Wallahu a'lam.
Gefen malamai Islamiyya, wace irin gudunmawa su ko waɗannan ƙungiyoyi da cibiyoyi za su basuwa?
Eh. Eh. To gefen malaman Islamiyya kaga waɗannan ƙungiyoyi suna da wasu daga cikin malaman a su kusan dukansu ba ka rasa ɗaya biyu inda suke shiga ciki.
Mm. Eh.
To kaga nan su kuma ƙungiya suna iya lura saboda wani sa'in akan samu matsaloli ta wurin malamai.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani ya zamana malamai suna da sakaci wurin karantar da yara, ko malamai suna da sakaci wurin lura da yara.
Eh. Mm. Eh.
Yaro an fita break ko an tashi daga makaranta kafin a ankara wannan yayi nan, wannan yayi can, wannan ya tafi ya hau itace yana tsinkan mangwaro ko wani abu makamancin haka.
Yana mm. Mm.
To kaga duk irin waɗannan su ƙungiyoyi za su dinga jan hankulan malamai da shugabannin makaranta.
Ƙwarai kuwa. Mm. Eh. Na'am. Na'am.
Duk inda suka ga makaranta akwai sake a cikinta, suna da sakaci da yara.
Mm.
To kaga za su zo nan ko su kirawo jami'an makarantar da malaman su nuna musu ga kaza da kuke bai dace ba.
Mm. Mm.
Kuma makaranta kaza suna da matsaloli ta wurin karantarwa.
Mm.
Ko wani malami daga cikin malaman yana da matsala gurin karantarwa, yana karantar da yara kuskure, ko yana karantar da yara ba daidai ba. To kaga nan ko yana koya ma yara wata da mummunar ɗabi'a, ko an fahimce shi yana da wata mummunar aƙida.
Eh. Mm.
To kaga duk irin waɗannan su za su shigo ciki, su ɗau mataki su magance ire-iren waɗannan abubuwa.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Domin irin waɗannan abubuwan suka ci gaba, to kaga illarsu za ta yawaita.
Ƙwarai kuwa.
Domin illa ce da za ta kasance cikin yara, kuma yaro in ya taso da mummunar aƙida, to kaga matsala ta riga ta canza, tana da wahala.
Mm. Mm. Shikenan. Canza ta yana da wahala. Ƙwarai kuwa.
To yana da kyau su su dinga sa ido. Wata mummunar aƙidan su jami'an makaranta suna iya ganowa.
Mm.
Suna iya ganowa su ɗau mataki.
Eh.
To idan aka fahimci ba su gano ba, ko sun gano sun ƙi ɗaukan mataki, to kaga a nan su waɗannan ƙungiyoyi suna da 'yancin su shiga ciki su kuma tsaya dole a ɗau mataki.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Tunda 'ya'yan nan nasu ne kuma su lema ce wata ke babba.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To kaga don haka suna da mataki gaskiya da za su ɗauka game da malamai.
Mm.
Hakanan kuma suna da lema ce da za su iya haɗa kan malaman nan da yi musu irin su semina, da shirya musu hanyoyi na karantarwa, da ƙara musu ilimi game da abin da suke kai, wanda duk haka idan suka yi kaga sun taimaka ma yaran ne.
Mm. Eh. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga su ke da daman su yi irin wannan. Suna iya shiryawa cikin sauƙi su ce sun shirya semina, kuma suna gayyatar dukkan malamai, kuma dukkan malaman da ke ƙarƙashin su za su taho.
Mm. Mm. Mm.
Haka nan koko sun shirya muhadara ko sun shirya bita, sun shirya ƙara wa juna ilimi.
Mm. Ilimi.
Kaga duk za a hallara, kuma hakan zai ɗauwara mustawa ɗin malaman ya kuma ka gani?
Mm. Ƙwarai kuwa, musamman matsalolin da muke samu makarantun Islamiyya ba a irin tacewa kamar yadda ake tacewa makarantun nan boko.
Ba a tace boko, ka gani?
Sai mai profession kaza, sai mai kwali kaza.
Kaza.
Da yawa kawai dai wanda ke son harkar addini ce kawai.
Ah, ka gani? Wanda yake son karantarwa sai ya zo ya shiga, saboda harka ce galibi ba a samun wani abin da ake taro sisi da ake biya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Kaje sai mai diploma, baka da kuɗin da zaka biya mai diploma.
Eh. Ƙwarai ku. Eh.
Sannan kuma ba kowa da mai diploma ke da sha'awar ya zo ya koyar ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga dole dai amma ana irin wannan ɗin da ka kawo insha Allahu za a samu ci gaba bi iznillahi insha Allah.
Eh. Eh. Kyau. To, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da inda muka tsaya.